Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa da kowa duk kuna nan lafiya. Yau dai na fito zan yi magana akan wannan abin da yake faruwa na students ɗin da aka yi kidnapping a Kebbi State a makaranta. I keep asking wannan question ɗin kullum da kullum. Students a makarantansu a je a kwashe su. Okay, fine, an kwashe su. Laifin me suka yi? Me aibinsu? Wani abu suka aikata, wani kalan zunubi suka aikata da har za a je a kwashe su a school? Sun je neman ilimi, a tafi da su daji, ba uwa, ba uba. And ‘ya'ya mata kuma. ‘Ya'ya mata. ‘Ya'ya mata fa, ba maza ba. Duk da mazan ma hakan bai dace ba. Amma like duk inda mace take tana da rauni. Tana da rauni. Tana da rauni sosai, kowa da kowa ya sani. Sannan a ce irin mata ma da suke young age a ɗebe su, a kidnapping ɗinsu. I keep asking this question. Why? Why? For what reason? Me laifinsu? Me suka aikata? It's high time mu fito mu fara magana akan waɗannan abubuwan, saboda kullum abin yana ta zama worst, worst, worst every day. We are no longer safe in the north. Yes, we are no longer safe. It can be you, it can be me, it can be my siblings, it can be any of my family members. So we need to come out and start talking about this thing. It's getting worse every day. Me yara suka yi? Students, iyayensu are out there suna wahala, zafi, rana, inuwa, kuna, suna haɗa kuɗi su ga sun kai 'ya'yansu makaranta, su ga 'ya'yansu sun zama abin alfaharinsu, sun ɗauke su sun kai su makaranta, suna jin daɗi. Yaran nan suna neman iliminsu a makarantansu. And they think they are safe a wannan school ɗin nasu 'cause it's their school. A ce kuma an zo an kwashe su, an tafi da su cikin daji, a sanyin nan, a wahalan nan, yara mata, iya azaba da masifan period idan aka bar su da shi, da inda za su kula da kansu kaɗai wata tashin hankali ne da masifa. A ce an kwashe su. Don Allah don Annabi, gwamnati, don Allah don Annabi ku taimake mu, ku taimake mu, ku tashi tsaye akan al'ummanku. Ku tashi tsaye akan al'ummanku. Mu ɗin nan haƙƙinku ne. Ku yi fighting mana. Ku yi fighting mana. Because I see no reason, I see no reason da za a kwashe yara mata a tafi da su ba tare da sun aikata wani abu ba. Babu wani specific abu da za a ce yaran nan sun yi. Ba laifin da suka yi. We are no longer safe in the north. Don Allah don Annabi, gwamnati, you need to do something about waɗannan abubuwan da suke faruwa. Ya kamata a tashi, save those girls from masifa da bala'in da suke ciki. Mutum ya zauna ya lissafa in shi ne a shoe ɗin waɗannan matan, wani irin masifa da tashin hankali zai shiga. Ko kuma in wani ɗan uwanka ne, ko kuma in ‘yarka ne, ko kuma in wani da ya shafe ka ne a cikin wannan situation ɗin, a wannan condition ɗin. Za ma ka iya bacci? Za ka iya kwanta ka yi bacci knowing that ‘yarka ko ƙanwarka tana cikin wannan situation ɗin, tana cikin daji, baka ma san a wani hali take ba sai yadda aka yi da ita? Ba abinci mai kyau, ba wurin kwanciya mai kyau, ba ruwan sha mai kyau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gwamnati, dan Allah dan Annabi ku tashi ku taimake mu. Ku taimake mu kamar yadda ya faru a kan waɗannan 'yan matan. Astagfirullah, ba fata ake ba, amma menene zai iya faruwa a kaina, zai iya faruwa a kan wani na. Dan Allah, a kan waninka kai ma. Ku kanku, you guys are not safe. Dan Allah dan Annabi ku tashi, ku tashi, ku taimake mu, ku taimaki talakawanku. Dan Allah. Sannan dan Allah jama'a, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a. Insha Allahu babu abin da ya gagari Ubangiji. Kuma insha Allahu, insha Allahu za a Allah zai bayyana su, za a dawo da su insha Allahu. Allah kuma ya ci gaba da tsare mu.